Menene ribar koyan affiliate marketing? Waɗannan su ne riba guda biyar na koyan affiliate marketing business a yanzu haka. Na farko shine muke ce ma flexibility, ma'ana za ka yi wannan business ɗin a duk inda kake, a duk lokacin da kake so. Za ka yin shi a kwance, za ka yin shi a zaune, za ka yin shi a tsaye, za ka yin shi a duk inda kake. Ba dole sai an ce da fix wurin da za ka yi shi ba. In dai akwai network a wurin, za ka yin shi a koda yaushe, ko ina ne. Na biyu kuma shine skill development. Ma'ana shine the more you are becoming an affiliate marketer, the more kana ƙara koyan skills wanda duk wani field da kake so ka iya komawa in the future. Wannan skills din na marketing and sales din za su taimake ka iya koma duk inda kake so ka bunƙasa ko wani kasuwanci naka. Na uku daga cikin su shine passive income. Ma'ana duk lokacin da kai promoting digital product a online, zaka dinga samun commission ɗinka. Da yiwuwa zaka iya promoting, ka tashi cikin dare ka iska ka making sales, ka tashi ko da yaushe kana da wannan opportunity din saboda online kake shi. Na hudu cikin riba koyan affiliate marketing shine muke ce ma low cost. Affiliate marketing zaka iya farawa ba kamar sauran business zaka iya fara sai kana buƙatar manyan jari ko wasu manyan kuɗaɗe ko wasu shaguna ba, no. Zaka iya farawa with very low amount of money. As low as 30,000 naira zaka iya, har ƙasa da haka zaka iya fara affiliate marketing. Bai buƙatar sai kana da manyan jarin kuɗaɗe. Na biyar daga cikin su shine scalability, ma'ana kana da damar da zaka iya scaling. Like maybe kana making 50K in a week, 100K, 200K, 300K, 400K, ka matsa haka har 500K, har wuce haka a sati ko a wata da wannan business din. Yana da wannan daman da mo kana koya zamo kana ƙara upgrading. Wannan su ne major ribar koyan affiliate marketing. Allah sa mu dace.